Mai albarka. To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha mai albarka. To fa, wasu abubuwa da suke faruwa a Izzar So bisa yadda ake yunƙurin dawo da Izzar So a yanzu yanzu bayan sallan nan. To mai saurare, ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito zazzafa sanarwa daga shugaban tace fim ɗin, wato mai tashar Bakori TV, wato Umar Hashim. Bisa yadda Ali Nuhu ya fito shi ma ya faɗi wasu sharaɗansa guda biyar wanda ya ce masa lallai lallai dole sai ya bi su, sannan idan yana so fim ɗin nan ya ci gaba da ɗorewa. Kuma idan ba zai bi su ba, to fa Izzar So za su daƙile shi. Kuma ka san Ali Nuhu shine shugaban tace fina-finai na Najeriya, ba ma na Kano ba. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV taku ce. Wasu batutuwa da suke faruwa a cikin Labari Na bisa yadda mawallafa makallata suka fito suka fara cece kuce bisa abubuwan da suke faruwa, bisa yadda Umar Hashim ce dole sai an yi gyara. To gyaran da ya ce zai ya gaba gyaran da yake shirin yi ba ne wa hakan ne yasa Ali Nuhu ya tsoma bakinsa a cikin wannan maganar tasa. Ya ce wannan gyaran da yake shirin yi ba shine gyara ba, ga gyaran kuma za ku ji yadda Ali Nuhu ya kafa masa sharaɗai kuma ya amince da dole zai bi su. Hakan ne isa Umar Hashim ya ce za a dawo da Izzar So sabon salo, sabon littafi, bisa yadda Ali Nuhu ya kafa masa sharaɗai kuma ya ce dole ya bi idan iya so ya ga daidai, idan kuma baya so ya ga daidai to zai rufe fim ɗin labarin, saboda hakan ne zai samu maslaha. Har ya masa misali da wasu abubuwa a kwanakin baya. Ya ce a kwanakin baya ya gayyace shi taro saboda za a gyara fim ɗin Izzar So, amma bai samu, ya ce ya mai ƙarya, ya ce bai samu ya halatta ba. To wannan maganar da Ali Nuhu ya faɗa masa, ya ce idan ya ji ya kiyaye, idan kuma bai ji ba to duk abin da ya faru da shi kar ya ce bai ji ba kuma kar ya ce bai sani ba. Abubuwan da suka fito daga bakin Ali Nuhu kenan. Ku tsaya ku ji sharaɗan da ya kafa masa guda biyar bisa yadda ya ce idan ya bi su to zai zauna lafiya, idan kuma bai bi su ba to iya cikin ƙalubale. Ya ce zancen farko abin da yake faruwa, ya ce dole sai an sake sabuwar ɗauka. Sannan kuma doka ta biyu, ya ce dole sai sun tsaye da sai sun tabbatar da sun ƙayata abubuwansu kuma sun ƙara gyara wa ma'aikatansu zama. Abubuwan da ya faru ba komai ne sa Ali Nuhu ya faɗi wannan abubuwan ba. Ya ce a kwanakin baya ya san an samu saɓani tsakanin mai tashar Bakori, wato Umar Hashim, da shi da jaruman nasa. Yake ce a matsayinka na shugaba a fim kuma kana producer, amma kana samun sa'insa da yaranka, abokan aikinka. Ya ce to shi bai taɓa ji ba kuma bai taɓa gani ba. Doka ta huɗu da ya faɗa masa, ya ce dole masu downloading ya ƙara gaya musu su kiyaye, saboda suna kutse cikin lamarin, wato suna ɓata aiki ba su aiki ba. Ba komai ne yasa Ali Nuhu ya fito ya faɗa masa wannan sharɗin ba, bisa so yake ya zama ya ga an zama tsintsiya ɗaya, maɗauri guda ɗaya. Doka ta ƙarshe ita ce mai zafi da ya faɗa masa. Hakan ne isa jikinsa ya yi relax, wato jikinsa ya mutu, bisa yadda ya kafa masa wannan dokokin ya amince, amma wannan dokar ya so ya tsalle a kanta. Ku tsaya ku ji dokar da ya faɗa masa ta ƙarshe. Wannan dokar ce da ya faɗa masa. Ya ce dole a cikin abubuwan da yake faruwa dole akwai haraji a kaso 5. Ya ce idan aka ɗauki kuɗin a kaso 5, in an sayar da fim ɗin Izzar So a kaso 5, kaso 2 zai je, a kaso 1 na haraji, kaso 2 kuma na yaransa, wato ko abokanan aiki, saboda hakan ne zai sa a samu zaman lafiya da kuma aiki mai ɗorewa. Sannan kuma ya ce kyamarar da ake ɗauka da ita, ya ce dole sai an sai sabuwa, ba za a ci gaba da ɗauka da ita ba. Wannan furcin da Ali Nuhu ya faɗa wa Umar Hashim, hakan ne ya sa rigima ta so ta kaure tsakaninsa da shi, bisa yadda ke gani kamar iya masa hassada ko kuma iya masa baƙin ciki a cikin fim ɗin nasa. Turƙa shi. Rigima tana shirin ɓarkewa tsakanin Lawan Ahmad mai tashar Bakori da Ali Nuhu, amma ku biyo mu don ci gaban labari.